Dini ɗan lukutun roba daga kasuwar Ƙofar Wambai 'yan robobi.
Za ka faɗa masu kallo da
Robobi na kamfanin Mai Giwa, kamfanin Sakabin Nigeria Limited. Duk abin da ka sani na kamfanin Mai Giwa duk muna sai da shi. Daga kan kuloli, abin da ya botakai, ya yi durom durom, ga su nan dai agogowa dai na fashion na 'yan gayu duk akwai su.
Duba da yanayin zanga-zanga, an yi zanga-zanga, me za ka ce game da haka, kuma wane kira za ka kake wa da shi wa 'yan customers dangane da buɗe gari ko kuma?
Eh, an yi zanga-zanga kuma alhamdulillah mun je mun zauna a gida mun dawo lafiya. Kuma yanayin waɗanda ake ɗan jita-jita ana cewa ba a buɗe kasuwa ba, to alhamdulillah mu ga mu a cikin kasuwa. Kuma muna kira ga kwastomomi, garin Kano ya zauna lafiya, kasuwar Ƙofar Wambai kuma ta zauna lafiya, ba hayaniya, babu wani abu na tashin hankali ko na wani ɓacin rai ga yanayin gari, ana zaune lafiya. Muna kira ga kwastoma su zo su sai kaya.
Kasuwa ta dawo daidai yadda ake zuwa da yadda ake tashi.
In Allah ya yarda za mu fito ƙara lokaci zuwa 6 na safe zuwa 6 na yamma. Mu kuma muna buɗe rumfan mu ƙarfe 8 na safe, mu tashi ƙarfe 5:30.
Duk wanda ya zo a wannan lokacin zai same ku.
Insha Allahu, mu shagon mu a buɗe yake daga ƙarfe 8 abin da ya 5:30. Ƙarfe 5:30 muke rufe shagunan mu.
To dai
Muna nan a Ƙofar Wambai 'yan robobi da ke 'yan yashi kusa da Roja mai shayi.
Me za ka ce wa matasa dangane da wannan abin da suka yi?
Gaskiya muna kamar yadda malamanmu suke faɗakarwa akan irin wannan, duk abin da aka ce na tashin hankali ne ba a son sa. Fitina, addu'a ita ce mafita a dukkanin al'amura. Kamar yadda malamai suke tabbatarwa suna cewa a dage da addu'a ya fi a fito a yi zanga-zanga, a yi ƙone-ƙone har a kwashi kayan mutane. Wannan ba riba ba ce ba ga al'umma ba.
To ko zanga-zangan akwai abin da ta haifar na ci gaba ko kuma akasin haka?
Gaskiya babu ci gaba, babu nasara. Saboda da akurwa da wannan ba abin da zai gani sai barna. Yau ka ji an farke shagon wancan, yau ga an kwashi kayan wancan, yau ga an buge wannan, yau ga an yi wannan, ga su nan dai ba abu ne na ci gaba na rayuwa ba.
To wane kira kake da shi ga matasa?
Gaskiya kiran nake ga matasa, na farko ku nemi abin yi, ko dako, ko shushaina, ko yankan farce, ko aikin gini, ko kasuwanci, ko tallafiya wota, ko kuma ka samu ɗan jarinka daidai gwargwado abin da Allah ya kai ka har ka kai ga matakin su Dangote.
To wane kira kake da shi ga shugabanni na su da su ci koken al'umma?
To, mu kira duk abin da ake yi a ƙasar nan da kan shugaban ƙasa abin da ya gwamnoni duk suna gani. Mu dai abin da za mu ci gaba da yin, za mu yi wa shugabanni addu'a da fatan alkhairi da Allah ya ba su nasara akan inda suke, su ɗora akan inda suke, su ƙara hoɓɓasa akan taimakawa al'ummar da suke jagoranta.
Ko akwai wani abu da za ka faɗa wa
To, ba mu dai gabaki ɗaya ba abin da za mu yi sai dai addu'a a ƙasa gabaki ɗaya, da talakan da mai kuɗin da ɗan kasuwar da malamai da jagororin gwamnati, duk ba abin da za a dage da shi irin addu'a. Addu'a ta fi ƙarfin komai, tunda har Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, mu wannan kukanmu a gurinsa muke kaiwa, ba a gurin kowa ba.
To wane kira kake da shi ga abokan kasuwanci?
To, abokanan kasuwanci mu dai ga mu mun fito, kuma muna roƙo a gurin Allah, kuma abokanan kasuwancin mu ko da yaushe da ka siya da baka siya ba, ka yi fatan alkhairi ne ma fatan alkhairi muke maka. Muna addu'a ga dukkanin wani abokin kasuwancin, muna fatan alkhairi da ɗaukaka, muna kamar yadda muke wa kanmu ma shi ma haka muke masa.